وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, sarkin da ya halicce mu, ya raya mu, ya mana baiwa da wannan addini na musulunci, ya sanya ma cikin mabiya wannan babban bawa nasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sanya mu kuma a cikin layin masu neman ilimin addinin musulunci, musamman karatun hadisi. Muna gode wa Allah akan haka, subhanahu wa ta'ala. Yau muna ranar Alhamis, kuma wadda ke mishi daren Juma'a, zai zama 2 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Julai, miladiya 2026. Kuma insha Allah yau shine zamanmu akan wannan littafi na 245. Akan dai wannan littafi At-Taj Al-Jami' lil-Usul, muna cikin babi, muna cikin mujalladi na hudunsa a cikin kitabut tafsir. A mun shiga suratu Ali Imran, shafi na 74 kenan, daidai hadisin an Amir ibn Sa'd. Ina jin shi na mu tashi ko shi ne an Amir ibn Sa'd an abihi qala lamma anzala Allah hadhihi al-ayata, yayin da Allah ya saukar da wannan aya take cewa nad'u abana'ana wa abna'akum, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliyan wa Fatimata wa Hasanan wa Husainan. Wa aya ce Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Kiristocin Najran suka zo suna ja da shi kan wannan ake nasa, su ma suna da abin da za su faɗa. Shi ne Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu. Akan sha'anin Annabi Isa ne Allah subhanahu wataala ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin abin da ya faru ga Annabi Isa da mahaifiyarsa, ba kamar yadda Yahudu suke faɗa ba, ba kamar yadda Nasara suke faɗa ba. Su Nasaran wannan zamanin sun zo ne suna ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan qadiyar. Sai Allah ya saukar masa cewa to duk wanda ya ƙara ja da kai akan wannan, to ka ce ku zo mu mubahala. Mubahala kamar tsinakayya ke, mu zauna mu yi addu'a kan wanda duk yake akan ba yake faɗa maganar da ba daidai ba akan Annabi Isa, to Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza na tsinuwa. Shine fa qul ta'alu nad'u abna'ana, kace to ku taho mu kira ƴaƴanmu wa abna'akum da ƴaƴanku, mu mu kira namu, kuma ku kira na, wani sa'ana wani sa'akum, ku kira matanmu kuma ku kira naku, wa anfusana wa anfusakum, kuma mu zo da kanmu kuma ku zo da kanku, thumma nabtahil, to sai mu yi mubahala din, fa naj'al la'natallahi alal kadhib, ay tsinuwa akan cewa wanda duk shine mai ƙarya akan sha'anin Annabi Isa, to Allah ya tsine masa albarka.
An Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, suka je da har za su zo, suka yi shawara. Wani daga cikinsu ya ce, kun ga fa, kun san cewa annabin nan gaskiya ne, kuma abin da yake faɗa gaskiya ne. Kun san cewa kuma duk wanda ya tsinatayya da annabin Allah daga cikin annabawa, to sai ya ƙare da shi da duk iyalansa har ƙarshen duniya. Wato abin ba zai bar shi shi kaɗai ba, har sai ya shafi iyalansa da wanda za su haifa. Da haka suka fasa, suka yarda ba za dai su karɓi musulunci ba, amma sa dinga biyan jizya. Abin da yasa ya kawo a wannan hadisin a nan, saboda ya bayanin wato mahimmancin ko kuwa daraja da martaba da ɗaukakar da Allah ya bawa sharifai ‘ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma musamman waɗannan da aka faɗa a cikin hadisin mutum hudun nan da Allah subhanahu wataala ce nadawu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. To duk a cikin waɗannan zaka samu a kowanne an ɗauko. Kaga shi Aliyu wa anfusana wa anfusakum, mu kira kawo kan mu, kuma ku kira naku, ma'ana ku zo mu zo da kanmu, kuma ku zo da kanku. To ga annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama, ga kaninsa Sayyidina Ali shi ma ya zo. To wani sa'a na kuma ga Fadima yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abna ana kuma ga Hassan ga Hussein. To abin da yasa aka kawo su nan ba wai su kadai ne a Ahlul Bait ba, amma su ne kaman mafi keɓanta, mafi an za a tace a tace a tace, to ba kamar su a Ahlul Bait, ba kamar waɗannan. Su ne kuma waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓa musu bargo. Amma banda su akwai wanda za su iya shigowa Ahlul Bait din, saboda ai ita sai da Fatima ba ita kadai ce yar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴansa bakwai ne, mata huɗu, maza uku. Kuma matan nan duk sun girma, kowace ta yi aure, kowace uku daga ciki duk sun haihu ma. Wanda ba mu ji an faɗi cewa ta samu haihuwa ba ko ta haihu, ita ce Ummu Kulsum. Amma kaga Zainab ta haihu, tana da 'ya'ya. Ruqayya wadda ita Sayyidina Usman ya aura, ita ma tana da 'ya'ya. Fadima ita ma tana da 'ya'ya. Ummu Kulsum ce ba a ce tana da 'ya'ya ba, ita dai ta yi aure kafin ta mutu. Daga baya ta rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. To kuma akwai mazan su, su ne farkon su Al-Qasim, shine kaman babba a cikin su. To yana yaro ya rasu. To kuma an haifi wani isa masa Abdullahi, an yi masa laƙabi da At-Tahir ko kuma At-Tayyib, shi ma ya rasu yana ƙarami. Kuma bayan ya yi hijira, duk wannan ya haife su tun kafin ya hijira, su shidan nan. Duk ƴaƴan Khadija ne, su shidan nan. To bayan ya yi hijira, ma bayan ma ya aika da wasiƙa zuwa sarakunan duniya, to a cikin sarakunan akwai sarkin Misra a Muqawqis, shine bai dai karɓi musulunci ba, amma ya girmama wanda aka aika, kuma ya ware wasu abubuwa na kyauta na girmamawa ya aikowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ciki har da kuyangi guda biyu, wanda yake cewa kuyangin nan suna da matsayi sosai, suna da matsayi mai girma a cikin ƙasar Misra. Shine aka kuyangin guda biyu, akwai Mariyatu da Qibtiyya a ciki, akwai kuma a Sirin. To ita waccan ɗayar ya yi kyautar ta ne, ɗaya kuma ya batta da kansa. To ita ce ta haifa masa Ibrahim. To kaga duk wani yayansa. To amma waɗanda a zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka ci gaba da haihuwa har zuwa yanzu, to a cikin Sayyida Fadima ake samun su. Kuma abin da yasa suka fi dangantuwa zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ba wai dan ita Fadima kawai ba, kaga dai ga Fadima yarsa ce, ita ta haife su, to kuma ga Aliyu kaninsa ne, da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mahaifin Sayyidina Ali uwa ɗaya uba ɗaya ne. To kaga ƴaƴansa ƴaƴansa kai tsaye, ba wani bambanci. Ƴaƴan Sayyidina Ali ƴaƴan manzon Allah. Shi yasa zaka ji wani lokacin yana cewa ƴaƴansa, in yana bayani zaka ji da Hassan da Hussein yana cewa ƴaƴana, ba za ka ji ma yana cewa jikokina ba.
Saboda dangantuwarsa zuwa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yadda. To akwai ƴaƴan Sayyidina Abbas kuma, da shi kansa Abbas din, da ƴaƴan gidansa irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Al-Fadl ibn Abbas, irin su Qusamu, irin duk ƴaƴan Lubabatu matar Ibn Abbas, ai matar Sayyidina Abbas, duk su ma sharifai ne. To kuma akwai ƴaƴan Sayyidina Ja'far, da shi kansa Ja'far din wanda shi ya riga Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa, tun Annabi na nan yayi shahada. To shi ma ƴaƴan gidansa duk sharifai ne. Duk waɗanda aka hana musu cin sadaka ba sa cin sadaka. Ina fata kun gane. Yauwa, to su ne dai za ku ji kuma ana ta rigima. Su masu da'awar shi'anci, wato inda suke nuna kamar suna goyon bayan Ahlul Bait ne. Amma kuma ba gaskiya ba ne, saboda in goyon bayan Ahlul Bait ko soyayyar Ahlul Bait, ai mu akan wannan suka tadda. To dukkanin sahabbai ba wani sahabi wanda baya bawa Ahlul Bait girma. Kuma duk wani hadisi ma da aka samu na sanin girma da darajar Ahlul Bait, to a gurin sahabban manzo Allah aka same su. Haka suna matuƙar girmama su, suna matuƙar martaba su, suna kuma ba su darajar su. To kawai inda za a iya samun matsala ko inda za a iya samun bambanci da su masu bin mazhabin shi'anci, su suna ganin dole da aka tashi yin halifanci to dole Ali sai na da za a fara sawa. Su ta su fahimtar kenan. Kuma ta bambanta da su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suka fahimta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa waye zai ci gaba bayan ya tafi, waye zai ci gaba da jagorancin al'ummar musulmi. Su sahabbai sun fahimci cewa sayyidina Abubakar shine farko saboda dalilai da yawa. Amma kuma wannan gurin ma ba gurin aita wannan bayanin ba ne, amma dai mu dai mun san cewa in ƙaunar Ahlul Bait ne to mu ba a kai mu ba ma bari a fi mu. Eh, mun fi kowa ƙaunar Ahlul Bait, mun fi kowa sanin darajar su da girmama su. Allah ya ƙara musu yarda. Kowannen mana zaka samu a gidansa akwai ɗaya daga cikin ahlul baitin wanda ya saka su. Kamar ni gidana akwai Fadima. Na haifi ayansa na sa mata Fadima. Aka samu wani ya sa Ali, aka samu wani ya sa Hassan. Kai Hassan da Husaini ma ba sai ma an sa musu suna ba, in aka haifi ƴaƴa biyu sunan su ma kenan ko? Daga ce ai Hassan da Husaini aka haifa. Saboda ma kawai wato girmama su da sanin darajar su. To da mu ba wanda zai koya mana a ƙaunar Ahlul Baiti, a cikin ta aka same mu, a cikin jinin mu ma ƙaunar Ahlul Baiti. Mun gode Allah kuma akan haka. Sai ce faqala Allahumma haula'i ahli. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce waɗannan su ne ahalina, ya Ubangiji waɗannan su ne ahalina. Rawahu Tirmidhi huna, Tirmidhi ya kawo wannan hadisin a wannan ɓangaren, wa Muslimun fil fada'il, shi kuma Muslim ya kawo shi amma a ɓangaren fada'il. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kaga shi ma sharifin ne. Sai Ibn Abbas shi ma sharifin ne, shi ma jinin manzon Allah ne, da mahaifinsa da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma uba ɗaya suke. Shi da sai na Ali ne suke uwa ɗaya uba ɗaya. Abu Talib uwa ɗaya uba ɗaya suke da mahaifin manzon Allah. Amma Abbas uba ɗaya ne. Hamza shi ma uba ɗaya ne suke da manzon Allah, a suke da Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusan ƴaƴan ɗakin su shi Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi yawa a cikin ƴaƴan gidan Abdul Muttalib. Akwai maza a cikin su, akwai mata, sun fi yawa. Na'am. Shi Ibn Abbas ce qala haddathani Abu Sufyan min fihi ila fiyya. Abu Sufyan ya yi min hadisi baka da baka, daga bakinsa zuwa bakina. Shi Abu Sufyan kun san an sha daga da shi, daga baya kuma Allah ya masa baiwa da musulunci a fatuhu Makka ai musulunci. Amma da shine ma kamar mai jawo tawagar kafirai dan a zo a yaƙi musulmi da musulunci. Amma daga baya Allah ya san girmama shi ya kuma sa shi a cikin wannan tawaga, har ya zama daga cikin sahabbai, har ma yayi jihadi, kai har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi akan wasu al'amura nasa kafin ya koma ga Allah. To bayan Allah ya girmama shi da musulunci ne, Kuma yake bawa Ibn Abbas wannan labarin, wanda abin ya auku ne tun bai musulunta ba shi Abu Sufyan. Kuna fahimta? Yace qala, ya ce in talaqtu fil muddati allati kanat baini wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na yi tafiya a cikin daidai lokacin da yake akwai alƙawari na ajiye makamai tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, a sulhun Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Hudaybiya, ai kafiran Makka sun hana shi shiga ko? To a wannan ne aka yi sulhu akan cewa yanzu dai sun yadda zai yi umra, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shi da sahabban za su zo su umra, amma ba su yadda a yi bana ba, sai dai koma gida in ya so baɗi ya dawo. Abin da yasa ba su yadda a yi bana ba, saboda in ya suka bari aka yi a wannan shekarar, to sunansu zai faɗi a idan duniya, za a ga kamar cewa sun ji tsoro. Larabawan da suke gefe za su yi ta zancen cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi umra a bisa dolen su bayan da suke isa su yi. To sai suka ce ka koma bana, in ya so baɗi ka zo kai. To daga cikin yarjejeniyar da aka yi, an yarjejeniya akan cewa za mu aje yaƙi da mu da kai, ba za mu kai ma hari ba, kai ma ba za ka kawo mana hari ba har shekara 10. Da fatan kun gane wannan. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. Dan su kafiran Makka ai da ba su yadda ma ai musuluncin ba. Eh, ba haka aka shafa ma da su a Makka ba, har ya zo ya yi hijira ya koma Madina. To da ya koma Madina ƙyale shi suka yi, suka dinga bin su haccan. Har ta kai ga sai da aka yi gangamin da ana tsammanin wannan gangamin wanda yawansu ya kai mutum 10,000 duk mayaka, suna ganin kamar an kawo ƙarshen musulunci a duniya baki da. Amma Allah ya kawo nasara. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Haka ne ko? To da haka an aje wannan mudda, an aje wannan lokaci ba za a yi yaki ba. To sai Abu Sufyan yayi tafiya a cikin wannan lokacin. Yayi tafiya ya zuwa ina? Ya zuwa Sham. Kamar yadda suka saba suna zuwa kasuwanci. Kuma tsarin kasuwancin nasu, su mutanen Makka dama 'yan kasuwa ne. Saboda Makka ba gari ne da yake da gonaki, duk duwatsu ne. Ba damar yin noma. Da haka su sai dai su kasuwanci. Kasuwancin kuma fatauci ne. Za a ɗebi kaya a kai kasuwar duniya a siyar, a siyo wasu kaya. To suna zuwa Sham. Shine rihilatu shita'i was sayf da Allah yake faɗa a Qur'ani. To yayi wannan tafiyar, ya tafi Sham da shi da ƴan tawagarsa. Qala ya ce fa baina ana bi Sham, ina wato tsakanin ina wannan gari na Sham, idh ji'a bi kitabin min annabi sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqala. Sai aka zo da wasiƙa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Hiraqalu, wanda shine sarkin Rum na wannan lokaci. Shine babban fafaroman duniya a lokaci, shi Hiraqal. Ga sarauta ga kuma shugabancin kiristancin duniya. Ja'a bihi Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi sahabi ne, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam izaba ya bawa wannan aiken, ka ɗauki takarda ta kira zuwa Allah, ka tafi ka kai wa sarkin Rum. Sarkin Rum a wannan zamani, wato Rum, in dai ba kaman ka ce Farisa ba, ba wata ƙasa mai ƙarfi irin Rum. Kuma a wannan lokacin ba, Rum ta yi nasara da Farisa. Kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, gulibatir Rumu fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. To sun yi sayaghlibun din. Da an yi galaba da su tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka. To kuma Allah ya ce za su ba za su yi galaba. To sai ga sun yi galaba. To shine sai shi Hirakalu sai ya taho daga Himsa, wanda ita ce fadarsa. Himsa a can fadarsa yake, ita taho da kafarsa ba kan abin hawa ba, ita ho har Baitul Maqdis. Yin hakan wato kamar wani nuna godiya ne ga Allah subhanahu wataala, ya bashi nasara ya cinye Farisa. Ya zo ya gode wa Allah. To sai aka dace ya zo shi kuma ga wannan wasiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko da ita. Kuna fahimta kuwa? Dihiyatul Kalbi shi aka bawa, amma ba kai tsaye zai kawo wa Hirakal ba, saboda shi kaman matsayinsa ya wuce a kawo masa takarda kai tsaye, sai ta kan protocol ɗinsa.
Protocol ɗin kuma sarakuna ne wanda suke ƙarƙashinsa. Sai a kai wa sarki wani wanda a ƙarƙashin zai ke, to shi kuma shine zai ɗauki takardar ya kai masa. Ila azim Busra, sarkin Busra shine mai karɓo takardar ya kawo masa. Shine Al-Haris ibn Abi Shamrin Al-Ghassani, wanda mun yi karatunsa da ku a can gida a karatunmu da ke nasira. Fa da fa'ahu azim Busra ila Hirakal. To shi sarkin Busra sai ya ɗauki takardar nan, wasiƙar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wa Hirakala. Fa qala Hirakalu, sai Hirakal ya ce, hal huna ahadun min qaumi hadha rajuli alladhi yaz'umu annahu nabiyyun? Yake tambaye fadawansa, shin a nan a garin Sham akwai wani ko mutum ɗaya ne wanda yake daga ƙabilar wanda ai aiko ɗin nan wanda yake cewa shi annabi ne, ina nufin manzon Allah? A nan a garin nan za a iya samun wani wanda shi ma mutumin Makka ne? Faƙalu na'am, sai suka ce akwai. To a lokacin kuma su Abu Sufyan sun zo wannan fatauci suna sha. Naka da aka tashi lalubo wanda yake daga wancan ɓangare na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu Abu Sufyan da shi da abokan tafiyarsa. Yace fadu itu fi nafarin min Quraish, sai aka kira ni da ni da wasu jama'a na Quraish wanda ba su kai mutum 10 ba. Fa dakhalna ala Hiraqal, sai muka shiga wurin Hiraqal azimin Rumi. Fa ujlisna bayna yadayhi, sai aka zaunar da mu a gabansa. Ka san fada, zaman ma sai an koya maka, ba wai ta yi muka zauna ba, a'a, aka zaunar da mu. Eh, ai dole dole sai an maka ladabi. Aka je kai zaman da za a ci kuma kayi rashin ladabi, ka ci duka. Faƙala sai ce, shi Hirakalu kenan, sai ce, ayyukum aqrabu nasaban min hadha rajuli alladhi yaz'umu annahu nabiy? Sai ki tambayar Larabawan nan na Makka, a cikin ku waye yafi kusancin nasaba zuwa wanda ice shi annabi ne? Waye yafi kusanci da shi na nasaba? Faqala Abu Sufyan ana. Abu Sufyan sai ce ni ne, na fi kowa kusanci da shi a cikin wayannan jama'a, na fi kowa dangantaka da shi. Kuma haka ne, saboda dan uwan annabi ne, Abu Sufyan dan uwan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kakanninsu ɗaya. Fa ajlasuni bayna dai, sai suka zaunar da ni a gaban sarki. Wa ajlasu ashabi khalfi, sai aka zaunar da abokan tafiya na a bayana. Shi yana gaban sarki, su kuma sai aka yi musu layi a bayansa. Kun san wato abin dole zai baka kwarjinin da ba za ka yi wasa ba. Kai da kafi kowa nasaba da shi, to matso kusa, sai ya zauna. Sai aka ce to a sa wa'annan su kuma ƴan uwan nasa a bayansa. Hikima shine summa da abi bi turjumanihi, sai a kira masa tafintarsa wanda yake masa fassarar larabci. Dan shi da yake babban sarki ne, to yana da masu jin harasa daban-daban. In aka zo da wata takarda ta wani harshe wanda baya ji, to akwai wanda zai fassara masa, shikenan ba sai an sha wata wahala ba. To akwai wanda shi yake fassarawa sarki larabci idan an yi a gabansa. Sai aka ce a zo da shi. Faƙala sai ce, qul lahum, ya ce kai tafinta na gaya musu, inni sa'ilun hadha an hadha ar-rajuli alladhi yazumu annahu nabiy. Wai a gaya wa na bayar su ƴan uwan Abu Sufyan, a gaya musu cewa zan wa wannan tambaya, wannan abokin tafiyar naku zan masa tambaya akan wancan da ice shi annabi ne. Yace fa in kazabani, in yayi min ƙarya, ku da kuke a bayansa, fa kazzibuhu, to ku ƙaryata shi, ku ce ƙarya kake, ba haka ba ne. Kun bayyana abin da aka yi ku a nan? To shi Balarabe ba a tsarin Balarabe, a tsarin tun asali, to shi da ma haka yake. Balarabe yana da saraha, yanzu nan koya kuke da shi, in ka faɗa ba daidai ba zai ce a ba haka ba ne, duk da tare muke, wani ba haka aka yi ba. Yace idan yi min ƙarya ku ƙaryata shi. To wannan ta sa Abu Sufyan ba zai shigar da ƙarya a cikin bayanin da zai yi ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace qala Abu Sufyan, Waimullah, wannan rantsuwa ce, ce na rantsi da Allah, laula an yu'siru alayya al-kadhiba, ba dan kar su ruwaitar da cewa na taɓa yin ƙarya ba, lakazabtu, wallahi da na yi ƙarya, saboda gaba da adawa da suke tsakaninsu da ma'aikin Allah. A lokacin akwai adawa mai zafi. To su ko yanzu abin ma da ya kamata ku fuskanta a nan shine wannan bayanin fa da yake a yana kafiri ne, bai musulunta ba, amma yana gudun a ɗauki wata magana a ce ya faɗa ta ƙarya a je a yaɗa ta duniya. Shi ba zai iya yin ƙarya ba, dattijan takarsa za ta zube. Yace ba don haka ba da na shigar da ƙarya. Kaga kenan ashe tuntuni daman ƙarya ba abin kirki ba ne. Sun maƙala da turjumanihi, sai ce wannan tafinta nasa, salhu kaifa hasabuhu fikum, ka tambaye shi ka ce yaya nasabarsa, darajar iyayensa suke a cikin ku. Shi wato yana nufin shi annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya daga irin wani irin gida ya fito. Ka san za a iya cewa a ai gidansu royal family ne, gidansu malamai ne, ko a attajirai ne, ko a mutane ne masu mutunci, ko a mutane masu kaza. To yaya darajarsa take, yaya nasabarsa take a cikinku? Qultu, sai nace, huwa fina zu hasabi. A cikin wannan ai dan manyan mutane, dan manyan mutane ɗaya ke. Qala hal kana fi abaihi malikun? Shin a iyayensa da kakanninsa akwai wanda ya taɓa sarauta? Qultu la, nace a babu. Qala fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi? Shin kun kasance ku ƴan garinsu da kuke ƴan uwansa kuna tuhumarsa da ƙarya? Kun san cewa za a iya samunsa da ƙarya a rayuwarsa? Qabla an ya ƙula ma ƙala, kafin ya zo da wannan magana da ya zo da ita ta annabta? Qultu, sai nace la, ba ma tuhumarsa da ƙarya. Kuma haka ne, tun da ya taso ba a taɓa samunsa da magana wanda ba haka ba. Yasa ake ce ma as-sadiqul amin. Kowa ya san shi da haka. Qala ya ce ayattabi'uhu ashrafun nasi am du'afa'uhu? Shin waɗanda suka biyo shi suka karɓi addinin nasa manyan mutane ne na gari ko ƙananan mutane masu rauni? Qultu, sai nace bal du'afa'uhu, a'a, masu rauni ne suke mabiyansa, ba manyan mutane ne na gari ba, ba mala'u ba ne. Qala ya ce yaziduna aw yanqusuna, ƙaruwa suke adadin su ko raguwa suke? Qultu, nace la, bal yazidun, ƙaruwa dai suke ba raguwa suke ba. Qala ya ce hal yartaddu ahadun minhum an dinihi ba'da an yadkhula fihi sakhadatan lahu? Shin a cikin su akwai wanda yake ridda ya bar addinin nasa bayan ya riga ya shiga dan yana kin addinin? Qultu, nace la, ai ba sa fita. Qala ya ce fa hal qataltumu, shin kun yaƙe shi? Qultu na'am, nace i, mun yaƙe shi. Qala ce fa kaifa kana qitalukum iyahu, yaya yaƙin naku da kuke masa, da kuke kai masa, yaya kasance? Wa yake nasara a cikin ku, kuke nasara ko shine? Qultu, nace takunu alharbu bainana wa bainahu sijalan, ai yaki tsakanin mu da shi wato yana kasancewa ne sijal. Me ake nufi da sijal? Yusibu minna wa nusibu minhu. Shi ina nasara da mu, mu ma muna nasara da shi. Wani lokacin aka je mu za mu shi zai nasara, wani lokacin mu ma muna nasara da shi. Qala, sai sarki ce fa hal yaghdiru, shin yana yaudara? Yana yaudara? Kun gane yaudara? Kun gane yaudara? Ba ku san yaudara ba? To, ba na so in faɗaɗa don kar in saki baki ko in yi tuntuɓe. Amma ai, ɗan Najeriya ba zai bai kamata a ce bai san yaudara ba. Tun da aka fara Siyasa a Najeriya da ake muku kamfen ba na cewa za a kawo muku ruwan sha ba, za kuma a sa muku lantarki, to an sa muku? To wannan mai sunansa? Famfan fura ko? Astaghfirullah. To sai sarki ya tambaya cewa wai shin yana yaudara? A matsayinsa na shugaba yana yaudara ko yaudar mutanensa ko yaudar wasu wanda ba mutanensa ba? Qultu sai nace la, baya yaudara. Wannan fa abokin gaba ne yake faɗa, baya yaudara. Yace wa nahnu minhu fi hadhihi almuddati la nadri ma huwa sadi'un fiha. Amma muna cikin wata mudda a yanzu da shi ta shekara 10, za mu yi shekara 10 tsabo da shi ba wanda yake kaiwa wani yaƙi, mun ajiye kayan faɗa, to ba mu san abin da zai ba ciki. Ah, to tunda dai bai yi ba a baya, ai shi daman ba wai ya tambayi nan gaba ba ne ko? A baya dai bai yaudara ba ko? To sai Abu Sufyan ya samu dama da zai shigar da wata magana kamar ta suka, amma duk da hakan ai ba suka ba ne. Ya ce baya yaudara, sai dai a yanzu dai da muke cikin wani mudda ba mu sani ba ko zai yi. Qala ce wallahi ma amkanani min kalimatin udkhilu fiha shay'an ghayra hadhi. Yace ban samu wata dama da zan shigo da wata kalma ta suka ga annabi ba sai a nan. Anan kawai samu dama. Yana ƙarya, a bai taɓa ƙarya. Yana kaza, duk wata ɗabi'a mummuna an ce baya yi. Duk wata ɗabi'a da kyakkyawa an ce yana yi. To a nan kawai samu damar da zai shigar da wani, ita ma wannan ɗin bata zama sukan ba gaba ɗaya. Qala ce fa hal qala hadha al qawl ahadun qablahu? Yace to wai kafin ya zo yi da'awar annabta, akwai wanda ya taɓa yin da'awar annabta a garin kafin sa? Qultu la, nace a. Qala sai ce, summa qala liturjumani, sai ce wa shi tambatan nasa, qullahu, ga yawa wannan wanda nake tambaya ɗin nan, inni sa'altuka an hasabi, ne maka tambaya akan nasabarsa da darajar iyayensa ya fito daga cikin su, fikum a cikin ku, fa za'amta annahu fikum zu hasabi, sai ka ce min shi a cikin ku ina daga cikin, wato ya fito daga babban gida, gidan manyan mutane masu daraja, yana da nasaba babba. Yace wa kadhalika rusul, to daman haka manzanni suke tun daga farkon manzanta da Allah ya fara aikowa har zuwa yau, ana ba da manzanci ne a cikin mutumin da ya fito daga babban gida. Kun fahimta ko? Tub'asu fi ahsabi qaumiha, ana aiko manzanni a cikin mafi darajar nasaba ta mutanensu. Wa sa'altuka hal kana fi abaihi malikun, na tambaye ka cewa a iyayensa akwai wani wanda ya taɓa sarauta? Fa za'amta Allah, sai ka ce min a'a. Fa qultu, sai nace law kana min abaihi malikun, da a ce a iyayensa an taɓa samun sarki. Qultu rajulun yatlub mulka aba'i, sai ce to ai watakila wani mutum ne wanda ya fito ne yana so ya dawo da sarautar gidansu kansa. Rigimar da yake so yake ya ƙara dawo da sarautar gidansu. To kuma ka ce a iyayensa ba sarauta. Wasu altuka an atba'ihi adu'afa'uhum aw ashrafuhum, kuma na tambaye ka mabiyansa raunanan mutane ne na gari ko kuma manya-manyan mutane ne masu darajar gari? Fa qulta bal ru'afa'uhum, sai ka ce eh, ce a'a, masu raunin gari su ne mabiyansa. Wa hum atba'ur rusul, to daman kuma manzanni ma gaba ɗayan manzanni mabiyansu raunana ne. Haka ne ko? In ka duba Qur'ani haka ne. Annabi Nuhu, annabi duk zaka samu mabiyansu masu rauni ne. Wasu altuka an hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi, kuma na tambaye ka shin kun kasance kuna tuhumar su da ƙarya qabla an yaqula ma qala, kafin yi wannan magana da ya faɗa yanzu? Fa za'amta Allah, sai ka ce min a'a. Fa arabtu, to ni kuma sai na san annahu, cewa lamarin lam yakul li yada al kadhib ala nas, ba zai taɓa yiwa a ce Bai yi wa mutane ƙarya ba, thumma yazhaba fa yakziba ala Allah, kuma ya je yi wa Allah ƙarya. Kun gane kuwa? Kun gane abin da yake nufi? An ce ba a same shi da ƙarya ba. To tunda bai muku ƙarya ba ku mutane ƴan uwansa, ya kuma zai wa Allah ƙarya? Sallallahu alaihi wasallam. Wasu altuka hali yartaddu ahadun minhum an dinihi, na tambaye ka shin a cikin mabiyansa akwai wanda yake ridda ya bar addininsa ba da an yadkhula fihi, bayan ya riga ya shige shi, sakadatan lahu dan kinsa? Fa za'amta Allah, sai ka ce min a'a. Wa kadhalika al-iman, to kuma daman shi imani haka yake, idza khalada bashashatal qulubi, idan ya riga ya cuɗanya da faɗaɗar zukata, idan imani ya zauna a cikin zuciya, to ba yanda za a yi mutum ya bar shi ya shiga wani abu daban. Wanda za ka ga ya fita daga addini, to daman imanin bai shige shi ba. Wasu altuka hal yaziduna am yanqusuna, na tambaye ku kuma shin sahabbansa ƙaruwa suke ko raguwa suke? Fa za'amta annahum yazidun, sai ka ce ai ƙaruwa suke. Wa kadhalika al-iman, to kuma daman imani haka yake, hatta ya cimma har sai ya cika. Wasu altuka hal qataltumuhu, na tambaye ka shin kun yaƙe shi? Fa za'amta annakum qataltumuhu, sai ka ce min eh kun yaƙe shi. Fatakunu alharbu bainakum wa bainahum sijalan, sai zamana yaƙin da kuke da shi tsakaninku da shi, wato wani lokacin yayi nasara, wani lokacin ku yi nasara, shine sijal, yanalu minkum wa tanaluna minhu. Wa kadhalika ar-rusul, to da mun manzanni ma haka suke. Thumma takunu lahumul aqibatu, kuma daga baya ƙarshe su ne suke zama kyakkyawar aƙiba. Daman za a faro ne ana yi ana yi, wani lokacin su yi nasara, wani lokacin ku yi nasara, to har kuma da ƙarshe annabawan su ne suke yin galaba. Inda Allah ya riga ya rantsuwa cewa shine zai galaba, la'agalibanna ana wa rusuli. Haka ne ko? Wasu altuka hal ya gadiru, na tambaye ka cewa shin yana yaudara? Fa za'amta annahu la yagadiru, sai ka ce min baya yaudara. Wa kadhalika ar-rusulu, to da mun manzanni haka suke, la tagadiru, ba sa yaudara. Wasu altuka hal ka qala ahadun hadha al-qawla qablahu, na tambaye ka shin akwai wani wanda ta faɗa irin wannan magana kafin sa? Fa za'amta Allah, sai ka ce min a'a babu. Fa qultu, sai na ce law qala hadha al-qawla ahadun qablahu, da a ce an samu wani ya taɓa faɗar wannan magana kafin sa, qultu rajulun itamma bi qawlin qila qablahu, sai ce a'a wani mutum ne wanda ya koyi da wata magana wanda aka faɗe shi, aka faɗe ta kafin sa, shi ma kwaikwaya yayi. Qala ce thumma qala bima ya amurukum, sai ce wai shin da me yake umartar ku nema, me yake sa ku ku yi? Kuna fahimta ko? Qultu, sai Abu Sufyan ya ce ya amuruna bis salati, yana umartar mu da sallah, waz zakati da zakka, waz silati da sada zumunci, wal afafi da kamewa, kar ku yi zina, kar ku nema neman sha'awa, kar ku yi, shine afaf, irin abin da yake sa suke. Qala, sai Abu Sufyan ya ce, a sai shi sarki ce, in yaku ma taqulu fihi haqqan, in har abin da kake faɗa a cikin sa ya zama na gaskiya ne, fa innahu nabiyyun, wala ya annabi. In ji wa wannan magana? In ji Hiraqalu azimin Rum, sarkin Rum, ba fa Roman su na wancan zamani. Yace in dai wannan tambayoyin da na baka, da na maka, kuma da amsoshin da ka bani haka suke, to annabi ne. Fa innahu nabiyyun. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharij, kuma daman na san cewa zai fito. Saboda shi Hiraqal malami ne. Malami kuma fa bi ma'anar kalima. Malami ne sosai. Yayi ilimi mai zurfi, kuma yana da sani akan harkar addini mai zurfi. Kai hatta hotuna ma yana da hotunan duk wani annabi da aka yi. Da akwai sahabban da suka je masa, ya ɗauko wani akwati ya dinga fito da hotuna. Yana cewa, ka san wannan? Ka san wannan? Sai gaya masa ce wannan annabi wa ke tun daga annabi Adam. Su sahabban suka ce, Sai fito musu da wani hoto, ya ce wannan ba, suka ce wallahi sai gashi hoton manzon Allah. Suka ce ai wannan shi ne annabin nan. Wannan hotunan wato ba wai shi ne ƙirƙire su ba, a'a, gado ne, gadan gado. Shi ma gada ya, wanda ya gada a hannunsa ma gada ya, haka abin ke tun lokacin annabawa. Allah ya sanar da annabawan banu Isra'ila duk wani annabi da zai aiko har zuwa wannan annabi namu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce wa qad kuntu a'lamu annahu kharij, na san cewa zai fito, walam akun azunnuhu minkum, ban dai zatan a cikin ku ku larabawa yake ba. Walau anni a'lamu anni akhlusu ilayhi, kuma wallahi da na san cewa zan sadi zuwa gare shi tintini, la ahbabtu liqa'ahu, da na so a ce mun gamu da shi. Abin yana shiga kunnen su suna mamakin sa, saboda kusan ƙarshen ƙarshe kenan a wanda yake da wata daraja wanda za a ji tsoronsa a duniya shine wannan Hirakalu. To ga kuma irin kalmomin da yake faɗa akan manzon Allah wanda suka sha shekaru suna gaba da shi suna yaƙarsa. Sai gashi na faɗin magana manya a kansa. Ina cewa walau kuntu indahu, wallahi kuma da a ce zan je gurinsa, a ce gana a gabansa, la ghasaltu an qadamaihi, wallahi da na dinga wanke masa kafa. Hidimar da zan ɗauka ma kafarsa in ya zo wankewa ta alwala, to ba zan bar shi ya wanke ba, ni zan wanke masa. Sarkin duniya fa yake faɗa haka. Yace wala yablughanna mulkuhu mata ta kadmayya. Yace kuma wallahi mulkinsa sai ya zo har ƙarƙashin ƙafata ɗin nan. Ma'ana sai ya cinye har nan inda nake yake ƙarƙashin mulki na, to sai ya cinye handan da mulkinsa. Sai nasara da mu. Wai? Qala ya ce thumma da'a bi kitabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce a kawo wannan wasiƙar da aka aiko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗauko ta, faqara'ahu, sai karanta, fa iza fihi, sai gashi abin da yake rubuce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuto a wannan wasiƙa, Bismillahir rahmanir rahim, min muhammadin rasulillah ila hiraqal azimir rum. Wasiƙa daga Muhammadu manzon Allah zuwa Hiraqal wanda shine sarkin Rum. To kaga a nan shi ya san abin da yake. Shi Hiraqal ya san abin da yake. Ba kamar sarkin Farisa ba, Kaisar, a ya sunansa Kisra. Kisra sarkin Farisa, shi da aka aika masa tasa wasiƙar da ya ga ya sa min Muhammadin Rasulillah ila Kisra azimin Farisa, sai icika icika ifushi iyayya ga takardar. Ice ya za a yi bawa daga cikin bayina, su a gurinsu, wato duk wannan ɓangaren na Laraba kamar bayinsa ne. Ya rubuto min takarda ya fara faɗa sunansa kafin nawa. Shi a gurinsa in za a girmama shi, to da sai ya ce, ila Kisra azimi Farisa min Muhammad. A fara faɗa sunansa kafin a faɗi sunan wanda ya aiko ne. Da haka yi fushi kikkiya ga ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yaga mulkinsa. Daga sannan ba a ƙara yin wani Kisra ba. Idza halaka Kisra fala Kisra ba da. Wannan Kisra shine na ƙarshe. Da ɗansa ne masa ku ya ƙwace mulkin, ɗansa na cikinsa ya ƙwace mulkin ya kashe shi. Shi kuma a hannunsa sahabbai suka ƙwace ƙasar gaba ɗaya ta koma ƙasar musulunci, ɗan nasa. Kun fahimta ko? To amma shi wannan Hirakal yana da ilimi. Shi ko Kisra ba masu ilimi ba ne, arna ne, masu bautar wuta ne. Shi ko wannan mai ilimi ne na littafi saukakke daga sama. Da haka sai ice, bari ku ji yadda nassin takardar take. Salamun ala man ittaba al-huda. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Bai sai aminci ya tabbata a gare ka ba. Da sai ce salamun alayka ko? Ba ai ba za a ce salamun alayka ba tun da bai musulunta ba. Sai aka ce ala man ittaba al-huda.
Amma badu fa inni ad'uka bi di'ayatil islam. Hakika ni ina kiranka me maka, ina kiranka zuwa addinin musulunci. Aslim, ka musulunta, taslam, sai ka kuɓuta. Wa aslim, ka musulunta, yu'tika Allahu ajraka marratayn. Allah zai baka ladanka kashi biyu. Na farko kayi addinin Kirista, na biyu ka karɓa addinin musulunci. Fa in tawallaita, in ka ba da baya ka ki, fa inna alayka ismal adisi, to laifin mabiyanka kamar su ne manoma ke, ko kuma wata fassarar daban wanda ake ana danganta arisiyin ne zuwa aris, sunan wani uba ne daga cikin ubayensu. To duk laifinsu yana kanka dan kai ne shugabansu. Sai kawo ayar wa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Yace falamma faraga min qira'atil kitabi, da ya gama karanta wannan wasiƙa, irtafa'atil aswatu indahu, sai har wato sauti ya dinga ɗagawa, sai hayaniya a gaban sarkin da shi da manya-manyan masana addinin Kirista da suke gabansa, don su ne manya-manyan fadawansa. Wa kasuran lagadu, sai hayaniya ta yi yawa, wa umira bina fa ukhrijna, sai aka ce wayannan larabawan nan ku fitar da su waje. Wannan maganganu ne ake na cikin gida, bai kamata a ce ana tattauna wannan maganganun a gaban su ba. Kun fahimta ko? Fa qultu, Abu Sufyan ya ce li ashabi, sai na ce wa abokan tafiyata hina kharajna, lokacin da muka fito, nace laqad amira Amru ibn Abi Kabshata. Abin da yake nufi da Ibn Abi Kabshata nan ba manzon Allah ne, saboda a lokacin bai musulunta ba, ba ma wai a gaya ma sunanka ma an girmama ka, saboda shi manzon Allah sunansa girma ne. Muhammad akwai yabo a ciki. Muhammad kana faɗar sunan ka yabe shi, abin yabo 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 da yawa shine Muhammad, ba yabo ɗaya ba, ba Mahmud ba, Mahmud abin yabo, amma Muhammad wanda ake yabansa, ake yabansa, ake yabansa, ake yabansa ba iyaka, shine ma'anar Muhammad. An yabe shi kafin ya zo, an yabe shi sanda ya zo, an yabe shi sanda yake nan, bayan ya tafi ana ta yabansa, kuma karewar yabo ma sai an je can, sanda za a yabe shi ma sai a can, sanda wanda ba su yadda ba ma a sannan sai sun yabe shi. Shi sa Allah ya ambaci shi da Muhammad. To su kafirai da sun san kalmar tana da muhimmanci kuma tana da ba da ma'ana, ba sa ma san su ce masa Muhammad. Ba kowace suke, wani lokacin ma sai su juya abin akasi, maimakon Muhammad sai su ce Muzammam. Muzammam. Me muzammam? Abin zargi. Ai akwai matarsa shi wannan, akwai lokacin da suke wani baiti a lokacin Uhud suke ta muzammaman a baina. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga sahabban sai yana cewa Allah ya kare ni daga zagin da kafirai suke mu. Kaga da suka tashi zagi, maimakon su zagi Muhammad, ba su zagi Muhammad ba, sai suka zagi Muzammam. Shi Muzammam kuma ai ba annabi ba ne. Kaga kenan ni ba da ni kuke ba. Wata kariya ce Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Yace Ibnu Abi Kabshata, wato shi Abu Kabshata din, wato kamar babansa ne amma na ɓangaren shan nono. Kasan su Larabawa sukan ba da ƴaƴansu a shayar. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an je an shayar da shi. To a wannan ɓangaren mijin ita Halimatu Sadiya shine ake ce masa Ibnu Abu Kabshata. To sai ake ta Ibnu Abi Kabshata. Dan Abu Kabshata, me kun shi dan Abdullahi sai ake danganta shi zuwa babansa amma na shan nono, ba babansa na haihuwa ba. Sai ke cewa lamarin Ibnu Abi Kabshata fa ya girmama, shine amira. Laqad amira amru Ibnu Abi Kabshata. Lalle lamarin wani girmama. Me yasa ya faɗa haka? Innahu la yakhafuhu maliku banil asfari. Yace hatta sarkin turawa ma tsoron sa yake ji.
Hatta sarkin tura ma tunda ya ce in ya zo gabansa ma wanke masa kafa zai dinga. To sai suke tattauna haka a tsakaninsu. Yace fa Abu Sufyan ya ce fa ma ziltu muqinan bi amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga sannan ban gushe ba, na tabbatar lamarin manzon Allah sai ya tabbata. Tun daga sannan abin yake tabbata a cikin zuciyarsa, annahu sayazharu, na san sai yayi rinjaye, hatta adkhala Allahu alayya al-islam, har Ubangiji ya shigar min da musulunci a cikin zuciyarta. Shine lokacin a fatuhu Makka. A fatuhu Makka ya musulunta, wanda za mu zo da ku za ku je abin da ya faru har ma ya karɓa kalmar addinin musulunci. Ina fata kuna ganewa. Eh, qala az-Zuhri, shi Zuhri tabi'i ne, maruwaici ne daga sahabbai, to shi ke faɗar wannan. Yace fada ahiraqalu uzama ar-rum. To ci gaba ne da watan kissar ta Hirakal, bayan an kawo takardar nan an karanta ta, me ya faru? Saboda shi Abu Sufyan fita da su akai, sai ce sai itara manya-manyan fadawan wannan na Rumawa, fa jama'ahum, itara su fi darin lahu, a wani gida nasa. Fa qala, sai ce ya ma'asharar Rum, ya ku jama'ar Rumawa, hal lakum fil falahi war rushdi akhir al abadi, shin kuna da sha'awar a ce in kawo muku abin da za ku rabauta, za ku shirya har zuwa abadan abada? Wa an yasbuta lakum mulkukum, kuma mulkin ku ya tabbata gare ku? Qala fa hasu haisata umuril Wahshi. Wato jin haka sun san abin da zai ce, so yake ya ce su musulunta su bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana faɗar wannan kawai sai suka irin haɗin, ya ce kamar irin ya sunansa jakin dawa, irin hayaniya irin ta jakin dawa, kukan jakin dawa, sai suka yi ƙara ilal abuwa, suka tayi, suka kowanne sai nufi ƙofa zai fice daga fadar. Wajaduha qad ghulqat, kowa ya je ƙofa sai ga an rufe. Daman bai wato da ya tara su din sai da ya sa fadawa ko kuwa yaran sarki suka kulle ƙofar, ko ina an rufe. Sannan ya gabatar musu da magana, saboda ya san in yi magana fita za su. To kowa ya je bakin ƙofa sai ga an rufe ƙofa. To sai ce a dawo min da su, alayya bihim, a ce a kira min su. Fada abihim, sai kira su. Fa qala, sai ce inni inna maktabartu shiddatakum ala dinikum. Yace ai gwada ku daman nake so, nake in gwada ƙarfin imanin ku ne. Kuma ba haka ba ne, ya san gaskiya, so yayi a ce sun mara masa baya, sun karɓi wannan gaskiya, sun karɓi addinin musulunci a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai suka ki, shi kuma akan ya rasa wannan kujerar gara ya zauna a kafirci, sai ya zaɓi kujerarsa akan wannan alkhairi. Kun bayyanta ko? Shi yasa da suka yi wannan abin sai ce ai da man jarraba ku nake, gwada ku nake in ga imanu. Faqad ra'aytu minkum allazi ahbabtu, kuma na ga abin da nake so daga gare ku. Fasajadu lahu, duk sai suka faɗi suka yi masa sujada, wa radu anhu, suka yarda da shi. Rawahu al-Bukhari huna wa Muslimun fil jihad. Yayi ko? Ma iya tsayawa nan.